Manyan kurakurai biyar wanda idan ka yi su a cikin crypto za ka yi asara dumbannin kuɗaɗe. Hala ma ka koma kana cewa an cuce ka, an yaudare ka. Na farko shine kafin ka yi crypto money, ka san menene ma'ana crypto na farko kenan. Ka san menene ake kira da crypto money. Sannan kuma ka san ya ake samun crypto money. Ta wace hanya ake bi a samu crypto money. Sannan kuma na gaba, na huɗu ko, sannan kuma hallo ka san ya za ka fara crypto money. Sannan na biyar shine, ko na nawa ma, shine ya za ka mai da crypto money ka zuwa sefa. To, a ba tare ɓata lokaci ba, zan nuna maka wasu abubuwa kaɗan kafin mu shiga wani bidiyo na gaba. To yanzu na farko, crypto money, abun da ake nufi da cewa crypto, wato kuɗaɗe ne wanda ba na zahiri ba ne, ba ɗaya da na sefa ba ne wanda za ka yi ɗauka ka tai shago ko wani abu ka tai ka saya. A su crypto kuɗi ne wanda suke tafiya a yanar gizo-gizo wanda ba za ka gan su ba, sai dai ka gane su da kan san irin misali irin credit na shashshaf wanda za ka sa a yi maka irin miniti da sauransu. To kamar haka ne. To sai ya zamana ya bambanta da irin waɗannan abun da na lissafa muku, saboda wato kuɗaɗe ne wanda ake amfani da su na kasuwanci wanda ake yi a yi kasuwanci na duk duniya gaba ɗaya. Alal misali, yanzu muka ɗauki harka BTC. BTC a shekaran jiya ina ji wajen dala biliyan 1.30 da wani abu na dolar ake juyawa cikin awa 24. Sannan shi kuma BTC, BNB shine dala miliyan 351 cikin awa 24 abun da aka juyawa. Kaga kenan ashe cikin kasuwar crypto ana samun kuɗaɗe, maƙudan kuɗaɗe, amma cikin tsari, ba wai cikin son rai ba, kuma ba wai don ka ji ana samun kuɗi cikin crypto za ka ce bari ka yi crypto don ka samu ba. Ina jan hankalin abokaina na matasa. Idan za ka crypto, ka san menene crypto na farko, ka san da me za ka crypto. Na farko, misali yanzu kuna ganin kasuwa na farko, inda aka sa popular, ma'ana wanda aka fi yawa amfani a kullu yomin H24, suna ake kira popular. To na farko akwai BTC. Amma kun ji na fara muku da BTC saboda shi ne wanda ya fi kowane crypto a suna a yanzu. Sai ya zama cewa a cikin wannan application platform mai suna Binance, wanda na farko shine BNB. Amma a cikin harkar kasuwa da tsada, BTC ya yi tsada kuma ya yi mutane a wajen kasuwanci. To yanzu ba tare ɓata lokaci ba, ya za ka fara yin crypto don ka samu kuɗi a kullum sahiya ta Allah? Yanda za ka yi shine sai ka zo ka zaɓi cikin ɗaya daga cikin crypto wanda ka ji kana so ka yi ra'ayinka ne wannan. Ka zaɓi ɗaya ko daga ɗaya zuwa biyar ko 10. To misali, amma idan kai na farko ne, kana iya fara da guda biyu, cikin sun yawa guda uku, sai ka ɗauki ka yi naka ra'ayi. Ni a nawa ra'ayi misali. A nawa ra'ayi shine zan ɗauki BNB da BTC da Ethereum. Idan na so in ƙara kuma shine Solana. Idan na so in ƙara shine Tao. In na so in ƙara XRP, Doge da sauransu. Amma sai aka ce guda uku. Idan ni na farko ne zan ɗauki guda biyu. To zan fara ɗauka BNB, sai in ɗauki BTC. To yanzu ya zan fara? Yanzu yadda zan fara shine ina buƙatar kuɗi kashi uku. Kashi na farko shine in samu jaka 30, in raba ta kashi uku hallau dai. Jaka 10, jaka 10 10 gida uku zan yi mata. 10 sai in zo in saka ta a cikin crypto money. 10 guda sai in sa ta cikin aljihuna, 10 guda in sa cikin asusuna. To 10 guda in sa cikin aljihuna ita ce wadda za ta hana mini yawan yawan kallon crypto, balantana in ce bari in saida shi in kashe kuɗi. 10 ta biyu ita ce wadda, ta uku ita ce za ta hana mini cewa idan goma ta ta biyu ta ƙare sai in ce bari in dawo wacce, a'a, sai in ɗauko ta waccan ta uku in ci gaba da mu'amala da ita. Wannan shine. Sannan kuma idan na fara yin shine sai in ɗauko in raba jaka 10 ta farko, nan ce ta crypto money. In raba ta kashi biyu. Misali jaka biyar biyar. Sai in bari lokacin da BNB ya sabka ya kai moins 5%, ya kai 595 000 dollars, 597 dollars, 500 quoi et quoi, ka gane? A lokacin na ga ya sauka nan, sai in sai na jika 5, sai in ƙyale shi, sai in dawo BTC. BTC shi ma sai in bari in ga lokacin da kai 66 000 dollars, 68 000 dollars, 67 000 dollars, sai in sai na jika 5, sai in shiga harkokin gabana, in ringa kula da kasuwa, in ga in ta hau, in ya kai 600 000, 600 dollars, 630 dollars, 620 dollars na BTC, sai in sai da wannan BTC, sai in sai da BNB. Shi kuma BTC idan na ga ya kai irin misali lokacin na sai shi yana 66 000 dollars, 67 000 dollars, 68 000 dollars, in sai kai 71 000 dollars, 72 000 dollars, sai in sai da abina. To haka ne zan fara yin crypto kaɗan kaɗan har in samu ina samu na cin nasara. Sannan ba tare gudun ɓata lokaci ba, me yasa ake so karatun crypto? Yanzu misali a house wannan ana nuna maka cewa crypton da yake da tsada a yanzu, wanda ya tsada shine TNSR, shi ke da kaso ɗigo 37, 37.44 cikin ɗari. Wato a cikin ɗari, cikin tsada, cikin kashi 100 yana da ɗigo 37. Wato shine ya fi tsada a cikin crypto na yanzu wanda ya tsada duka. Na biyun shi shine Blur. Blur shi ke da 28 cikin kashi 100. Shi kuma Now No shi ke da 23. Ainsi de suite, kuna ganin dai wannan su ne sun kai tsada yanzu. Yanzu waɗanga wanda suka nuno muna moins 37%, moins 23%, wanga ma'ana na nufin cewa wanda kasuwarsu a yanzu ta yi ƙasa, wadda ba ta da tsada, ma'ana sun yawa, wanda a yanzu ana buƙatar masu saya. Wanga kun gane su dai, wanda suna ke cewa kasuwa ta yi ƙasa. Mu dawo nan, su kuma wannan sabi ne. Sai mu dawo cikin nan. Yauwa, yanzu mu dawo BTC. A jiya na ce muku BTC dala ɗaya, biliyon 1 da talatin da wani abu aka juya. Yanzu ya koma 31 milliards virgule 65, 31,65 milliards par 24 abin da ake juya na dollar. Ethereum shi kuma 14,96 milliards par 24 heures. Solana shi kuma 83,40, 3,57 milliards par 24 heures. To kun gani, wannan su ne abin da ake juya ga kulluyomin. Wato ana samun kuɗi a cikin crypto. Crypto ana samun kuɗi. Shi kuma BNB abin da ake juya da shi cikin 24 1,66 miliyar. To don haka ku ci gaba tare da wannan channel mai suna Mahangar Niger, Mali, Burkina. Insha Allah za a kawo muku abubuwa da harkar zamani.